Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
نعم. باب الاستسقاء على المنبر.
Babi kenan yin istisqa'i, neman roƙon ruwa, neman saukar ruwa a yi shi akan mumbari.
نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة.
In ji sayyidina Anas yake cewa ga maka shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗuba a ranar Juma'a.
إذ جاء رجل
Yace sai wani mutum ya zo, ya ce ya ma'aikin Allah,
فقال يا رسول الله قحط المطر
ya ce ruwan sama ya yanke,
فادعوا الله أن يسقينا.
ka roƙa Ubangiji ya shayar da mu.
فدعا
Manzo Allah sai ya addu'a, shikenan aka mana ruwan sama.
فمطرنا فما كدنا نعم فمطرنا
Ya ce famakin na anna sala ila manazilna, ba mu zama muna iya saduwa zuwa gidajenmu ba,
إلى منازلنا. نعم. فما زلنا نمطر من الجمعة مقبلة.
ba mu gushe ba ana mana ruwa har zuwa wata juma'a mai zuwa, aka ta zubar da ruwa.
نعم. قال
Ya ce
فقام ذلك الرجل أو غيره فقال يا رسول الله ادعو الله أن يصرفه عنا.
na'am, ya ce ya ma'aikin Allah, ka roƙi Ubangiji juyan mana da wannan ruwa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na'am, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
اللهم حوالينا ولا علينا.
Allahumma hawalaina wala alaina, Ubangiji wannan ruwan a yi shi a gefenmu ba a kanmu ba.
قال فلقد رأيت السحاب يتقطع يمينا وشمالا
Ya ce in ji shi mai ruwa ya ce sai na ga shi girgijen nan yana yankewa dama da hagu, yana daddarewa kuma yana janyewa daga cikin Madina.
يمطرون ولا يمطر أهل المدينة
Yawwa, wala yumɗaruna ba a yi musu ruwa, wala yumɗaru ahlul Madinati ba a yi wa mutanen Madina ruwa. Sai kuma
وشمالا.
ai na faɗa ko?
نعم.
An ne musu ruwa a dama da hagu gefunan Madina, wala yumɗaru ahlul Madinati, su kuma mutanen Madina ba a zuba musu da ruwa.
نعم.
Yawwa, a take shi kenan. To a dai abin da yake nema a wannan babi shi ne wato yin istisqa'i din akan mumbari. Nawa ashe ana yin ba dole sai ta waccan kaifiyar ta sallah ba, akan mumbari ma ana iya yin sa kenan.
نعم.
Na'am.
باب من اكتفى بصلاة الجمعة استسقاء.
Yake babi kenan wanda ya isu da sallar juma'a a cikin istisqa'i.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن شريك بن عبد الله عن أنس قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلكت المواشي.
Na'am. Na'am. Na'am, irin dai waccan dai wani ya zo ya ce shugaba wato dabbobi sun halaka saboda rashin ruwa,
نعم. وتقطعت السبل.
wato tafarkuna sun yayyanke.
فدعا
Maza Allah ya yi addu'a,
فمطرنا من الجمعة إلى الجمعة.
aka dinga zuba mana da ruwa daga juma'a zuwa wata juma'ar.
ثم جاء
Sannan kuma sai ya zo dai.
فقال تهدمت البيوت وتقطعت السبل
Na'am. Yake cewa tahaddamatul buyutu, wato gidaje kuma sun rurushe, tafarkuna hanyoyi sun yayyanke har ba iya bin su saboda tsananin ruwa, ga dabbobi duk sun halhalaka.
وهلكت المواشي. فدعوا الله يمسكها.
To ka roƙi Ubangiji ya kame ruwan.
فقال
Faƙama sallallahu alaihi wasallam faƙala Allahumma alal akami wazirabi wal audiyati wa manabiti shajari.
والزراب
Yace Ubangiji kuma Allah ka saukar da ruwan akan tuddai, yawa, da kuma irin manyan tsaunuka da kuma kwaruruwa da kuma wajen tsirran bishiyoyi. Nan za ka ga shine kamar gefen gari kenan, wajen gari kenan.
فانجابت عن المدينة انجياب الثوب.
Yace sai girgijen ne ya dinga janyewa daga cikin Madina irin wato janye wannan ko irin yage wannan na tufafi.
نعم. باب الدعاء إذا تقطعت السبل من كثرة المطر.
Wato shi kuma halaccin yin wannan babi kuma zai shi kuma zai kawo halaccin yin addu'a idan tafarkuna suka yayyanke saboda rashin yawan ruwa.
Aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, ya zama kuma ko ina ya ciccika, zai yi barna. To yin addu'a idan haka ta faru. Wannan dai hadisin ne dai shine ya fitar da abubuwa ya fi 10. Mu je.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن أنس بن مالك قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، هلكت المواشي وانقطعت السبل، فادعوا الله.
Farqullah. Shi ma
فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce daga sayyidina Anas ne yake cewa wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, halakatul mawashi, dabbobi sun halaka, ta farkuna duk sun yayyanke, farqullaha, ka roƙa mana Allah.
فمطروا من جمعة إلى جمعة.
Fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya addu'a, aka dinga musu ruwa daga juma'a har zuwa wata juma'a, sati kenan.
وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله،
Sai wani mutum kuma ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah,
تهدمت البيوت
kuma duk gidajen kuma duk kuma suna rurushewa, ga kuma hanyoyi kuma suna yayyankewa, ba a bi saboda yawan ruwa,
تقطعت السبل وهلكت المواشي.
kuma dabbobi suna halaka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم على رؤوس الجبال
Na'am. Ya ce Allahumma, to Allah ka zubar da ruwan ala ru'usul jibali, akan tsaunuka
والآكام
da tuddai manya da cikin kwarurruka
وبطون الأودية ونبات الشجر.
da wajen tsirran bishiyoyi. Nan za fanjabat anil Madinati in jiyabu thawbi, sai girgijin ya yayi daga Madina, kamar inda tufafi, wato mai tufafi yake cire tufafinsa, ko kuma irin yadda tufafi yake yagewa, haka sai muka ga girgijen ya yaye kuma a take.
فجاء نعم.
Kaga shi kuma nan yana neman yin addu'a idan ruwa yayi yawa. Yawa, yadda aka rasa ruwa ake zuwa a yi istisqa'i, a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah ya ba da ruwa. To ashe in ruwan ma ya yi yawa, shi ma ana fita a yi addu'a. An fahimta haka a cikin sunnar annabi. Yanzu sai damuna ta zo, muka ga ana ta ruwa, ana ta ruwa, ruwa har zai yi halaka, ko kuma ana ruwa gidanka na ƙasa ne, ga rufin na ƙasa, ga ciyayi akan kisan, kaga ana ta ruwan nan yana zuba, nan yana zuba, zai halaka, sai kai addu'a Allah ya ɗauke ruwan don ka zauna lafiya, babu komai. An ga haka a cikin sunnar annabi, sai kai addu'a. Eh to Allahu alamu. Yawa dai, in dai an ga dai ruwan dai zai halakar, zai tafi da rayuka, tunda gida in ya rushe kuma ai kaga wani abu kuma zai tafi na rayuwa ko. To wannan sai addu'a Allah ya dakatar da ruwan. To shine abin da Imam Bukhari yake nema a cikin wannan babi kenan.
نعم. باب ما قيل إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحول رداءه في الاستسقاء يوم الجمعة.
Wannan kuma shi kuma babi ne faɗin da aka ce cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai juya mayafinsa ba a cikin istisqa'i ranar juma'a. Kaga can wanda za mu zo hadisan a nan gaba, a wajen fitowar da shugaba aka yi istisqa'i, manzo Allah juya mayafinsa, ko mayafinsa da yake yafawa ɓangaren dama aka mai da shi ɗaya ɓangaren, ɗaya ɓangaren aka da shi ɓangaren dama. To nan kuma sai wai babi yake cewa faɗin da aka ce cewa shugaba bai juya mayafinsa ba a cikin istisqa'i wanda aka yi a ranar juma'a.
نعم. حدثنا الحسن بن بشير قال حدثنا معافى بن عمران عن الأوزاعي عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم المال
Daga Sayyidina Anas cewa wani mutum ya kai kuka zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama kukan halakar dukiya
وجحد الإيال، فدعا الله يستسقي،
da wahalar iyali. Manzo Allah sai ya addu'a yana neman shayarwa, shayar da ruwa.
ولم يذكر أنه حول رداءه
To amma a ciki bai ambaci cewa manzon Allah ya juya mayafinsa ba, kuma bai fuskanci alƙibla ba.
ولا استقبل القبلة.
Duk a cikin wannan bai fuskanci alƙibla ba. Yawwa, shi isa shi da yawa a cikin abubuwa na sha'anin ilimi ko abubuwa na sha'anin addini, wato idan mutum ya san bai ya haɗa ba, to ya ta bibiyan malamai.
نعم. نعم.
Duk abin da yake kawo matsala, wani mutum ya san shi kansa, almar'u faqihu nafsihi, ko ya san kansa.
نعم.
Kai ka san baka sani ba.
نعم.
Allah da ya rufa ma asiri ne dai kawai shi kenan kake dan Gwajajjabawa kamar yadda muke ɗin nan. To kuma wani kuma shi kuma ka san Allah ya mayyalwa, to sai kuma ka ce kai kuma za ka a cikin komai ka ce za ka yi magana, ka san baka sani ba, ba a haka. Yawanci a nan ake samun irin matsala ana yan kaga a nan wajen a cikin nan tarjamar babin da yi ya kawo cewa a cikin hadisin ma ya kawo cewa walam yazkur annahu hawwala rida'ahu, bai ambaci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya mayafinsa ba. Yanzu wanda bai sani ba, bai san wato fuskoki na hadisin ba, in ya karanta iyaka nan sai je ta musu. In ya goni ya juya mayafinsa, ya ce to ai ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah bai juya mayafinsa ba. Gashi nan a cikin hadisin sai yana Anas duk wanda aka kawo bai juya mayafinsa ba, wanda kuma ba haka ba ne. Shi hadisin juya mayafin shi ma akwai shi ingantacce ne, kuma za mu mun yi shi a baya mako, za mu kuma zuwa sama nan gaba. Yawwa, shi sa komai mutum ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi, to shine sai a zauna lafiya. Yawwa, kuma ma shi kansa ɗin ma masalan yanzu kaga ya tabbata akwai hadisin da ya zo ingantacce, hadisin Abu Huraira, kaga wanda yake nuna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam in zai yi addu'a baya daga hannayensa sama har a ga ƙasan hannayensa hasken wajen. Ya ce illa fil istisqa'i, sai a istisqa'i ne kawai ke daga hannayensa sama. To kaga irin nan wanda bai sani ba in ya ga wannan sai ta faɗan cewa ai in ba istisqa'i ba ba a daga hannaye sama. In ya ga wani ya daga ba istisqa'i ba ya taimaka in kai ta ga masa manganu, tun daga shi a cikin hadisin ya ce baya dagawa in ba istisqa'i ba. To akwai hadisin da ya zo kuma ina jin a cikin wata gazuwa ce, gazuwar da aka yi ta bayan Hunainu ɗin nan. To a ciki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kashe wani sahabinsa, ina zaton dan uwan ko Abu Musa al-Ash'ari ne ko dan uwan Ibn al-Akwa'i ne, manzo Abu Amir, manzo Allah ya daga hannunsa ya nema addu'a, Allahumma aghfir li Abi Amir, har aka ganin hasken wato kasan hannayensa. To duk irin wannan ne baka gabata cikin mutane inkari ko kuma cikin mas'ala wanda ga ya saba abu kai te masa inkari in ba ka yi ihada da abun ba. Yawwa, so da yawa ma akwai abin da zai zo ɗin kaga shugaba ɗin bai yi ba alayhi salatu wassalam, manzon Allah bai yi ba, amma kuma yin sa ba haramun ba ne. Akwai shi wanda kaga ka'ida ce gurin malamai, alfi'ilu la yadullu ala alwujubi, at-tarku la yadullu ala tahrim. Wannan ka'ida ce gurin malamai cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata abu ba shi ne yake nuni akan cewa wannan abun wajibi ba ne. Da yawa akwai abun da shugaba ya aikata amma kuma abun ba wajibi ba ne. Barin shugaba kuma abu, akwai abin da yawa wanda shugaba ya bar shi baya yi amma ba yana nuna wannan abin haramun ba ne. Wannan ka'ida ce gurin su malamai na usul. Yanzu misali, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka a lokacin hajjatul wada'i, ai kaga da aka shigo Maka, manzo Allah da ya zo tawaful qudumi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi waje da ake cewa Hujun, ya je ya zauna a wannan waje a Hujun. A nan manzo Allah ya masaukinsa, wanda tun da ya zauna a Hujun manzo Allah bai ƙara zuwa cikin harami ba har sai da aka dawo daga Arfa tukunna. Daga nan manzo Allah ko fice lokacin fita yi ranar 8 ga Zulhajji, ko sai aka fita. Aka fita Mina, aka je Muzdalifa, aka je duk aka ayyuka na aji, sai da aka dawo ranar Arfa. Bayan an yi Arfa an dawo, an je Mina an dawo, sannan aka zo aka yi dawafil ifada. Kaga irin wannan dawafin da masu bita suke gaya mana, in ka je Maka ka dinga yawaita dawafi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, falala ne. Kaga hajji ɗaya manzan Allah yi, manzan Allah bai wannan ba. To yanzu cewa shugaba bai wannan ba, shi nuna kuma kai kuma in ka je in ka zauna a masaukin kai ta zuwa harami, ya nuna kenan haramun ne? Bai nuna haka ba. Yawwa, to akwai irin waɗannan da yawa wanda shugaba bai ba amma ba yana nuna abin haramun ba ne. Akwai kuma abin da za ka ga yayi, manzan Allah ya aikata shi, amma kuma ba yana nuni Akan ba yana nuni akan wajabcin wannan abin ba ne. Da yawa akwai shi yanzu kamar shi ita kanta addu'ar istisqa'i ɗin nan da muke ciki, muke magana a kansa, wajen ɗaga hannu har a ga saman ƙasan hasken ƙasan hannayensa alayhi salatu wassalam. To yanzu wannan sai ka zo za ka yi addu'a sai baka ɗaga ha an gano cikin hammatarka ba, kaga babu laifi ko? Yawwa, babu wanda zai ce dan baka yi wannan ba to ai kuma ka zo abin da baka abu wanda zai ce wannan abin yin sa wajibi ne, babu wanda ya faɗa haka, sai dai in kai ka dace da sunnar annabi in kai da niyyar haka. Yawwa, to Allah sa mu dace. Mu tsaya a nan a lokaci.